Malam, me yake damun ka ne kwana biyu na kake ta takuri ranka a ɓace?
Asabe, wato in na tuna wani abu ne kawai abin yana mugun bata min.
Kamar me fa?
Bala tun da ya ɗauki Maryam wuf suka bar garin nan yanzu shekara 2. Saboda Allah ‘yan nan ba mu sa ta idon mu ba.
To malam na ce dan Allah dan annabi ka bani in je in dubo su kaki.
Asabe, wannan auren ma fa ke kin sani dama can ni wannan aure ba fa asar raina aka yi ba. Ke ce kawai da nacin ki. Na rasa abin da ke gani a cikin balan nan.
To kaddara yanzu ya za a yi?
To ai gashi ko sai mu ta fama da bakin ciki ai.
Ya Allah Ubangiji ya fito mana da ita.
Ai son zuciya bacin zuciya yau gashi ko muna gani.
Haka Allah ya shirya.
Irin kwalli ɗaya yau gashi ba mu ba dalilin ta.
Je in dubo ta.
Yanzu kan ya zama dole in barki ai. Ya zan yi? Ya zama dole.
Ya Allah ya yi mana masifa.
Amin.
Allah ka mana maganin abin da yake.
Amin amin. Abin yana bata min rai wallahi.
Ni dai ka yafe min malam.
Ba komai. Ki shirya kawai ko gobe ko zuwa jibi. Dan Allah ki je ki duba mana Amin.
Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu Ai ba zan jira jibi ba malam ko ba zan.
Amin. Wannan abu da abu akwai abu mamaki.
Ni abin sanar ko mafarki.
Na shi mai gidan naki. Zuwa sai a daidaita kawai a
Ba inda za ta je malam aure har abada. Har abada malam ba za ta je koma ba. Ka duba yarinya ta da kamar bakar akuya dai ta fifige ba gidan da za ta koma. Yazo kawai ya sauka mata.
Asabe.
Ci gaba ya zo ya sauka mata.
Yazo ya sauka mata kawai. Amma maganan aure babu shi shekara nawa.
Asabe, matan mutum fa kabarinsa.
Haka ne Allah ya ce amma wannan kan ya kare malam. Mun gode wa Ubangiji tunda ya fito mana da ke lafiya.
Wallahi kuwa.
Allah ya ƙara annabi wasila Maryam Allah ya miki
Bari shi mai gidan naki zo sai a daidaita ko?
Har abada, har abada malam har gaban abada. Habawa. Yadda wata je ta yi shekara da shekaru. Ka kalle ta fanda ta dawo a fiffige bakar akuya. Ina.
Asabe, matan mutum fa kabarinsa.
Na'am. Ba za ta koma ba. Ba za ta koma ba.
Wallahi baba da ka san wahalar da na sha ba za ka ce in koma ba.
Daga gani ba sai kin faɗa ba. Gashi nan a jikin
Ba sai kin faɗa ki duba yadda kika rame kin zama baka.
Ina.
Ga an bar ki da tsohon ciki.
Allah ya raba su lafiya. Ubangiji ya sauke ki lafiya ya sa abin da kika samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Musa.
Malam Salim.
Adalla.
Ah, Allah ya taimake ni kenan. Assalamu alaikum.
Lafiya, lafiya lau.
Lafiya, lafiya kalau.
Ya ayyuka, ya iyalan?
Alhamdulillah. Ah, lafiya kalau.
Sannu malam.
Adalla.
Adalla.
Yawwa.
Lafiya dai?
Ah, lafiya kalau malam. Ka san abun ya daure mana kai da Allah sa akwai malamai kuma ku fitila ne masu haska mana hanya. To ‘yata dai shekara ɗaya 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 shekaran ta 4. Ba mu ji labarin miji ba, ba mu ji ɗuriyarsa ba. To shine na ce to ni fa abin ya dame ni. Shin shekara nawa ne ‘ya mace za ta yi a irin wannan zaman in ta kai wannan shekarun ta yi aure ne?
Hakkun shekara 4 ne.
To alhamdulillah.
Hakkun shekara 4 ne.
Alhamdulillah.
Eh.
To shekaran ta 4 cif yau ɗin nan. Shine na ce to bari in zo in yi tambaya karan ya ba cikin duhu. Wallahi abin da ya kawo ni kenan.
Gaskiya.
Wallahi kuwa.
To malam, ai ni ma in ka koma a idda saƙona, in Allah ya sa da rabo ina ciki.
Allahu akbar. An salu. Ta irin ku muke so.
A idda man saƙona.
To shikenan, to shikenan.
Eh. To sai na zo.
Allah tsananta rabo. Allah tsananta rabo.
Adalla, adalla Malam Musa, adalla.
Nagode, nagode. Madalla.
Allah ya kare, Allah ya kiyaye.
Yawwa. Bari. Ta samu gidan zama yanzu. Wajen ma Salihu. Kai wannan mutum Allah. Farin nan nata da kika sani. Sal. Ta yi balbal abinta. Wani ƙarin abin daɗi. Inda ya Mustapha wallahi tamkar ɗansa ne wanda ya haifa. Yaron nan ya karatu rau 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 sannan ya fara barar da su da ayoyi. Abin sai baki. Allah kuwa. Amin.
Sa ka ce ai auren baya sadaki nan.
Wallahi kuwa.
Yanzu da ita ta cuci mijinta wancan Bala. To fa ina gaya maka fa da ba za a ba mu.
Har mu sai abin ya shafe mu. Wallahi sai ya shafe mu.
Kaga da yake shi ya zalunce mu more irin mu Allah ya saka.
Alhamdulillah.
Da ga karatu tamfar ka ce ma Malam Salihu shi ya haife shi.
Wallahi tallahi.
Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya musu albarka.
Amin amin. Amin amin. Amin in muka haɗu ma da in ya fara min wani girmamawa abin sai na ɗan jin kunya ma wallahi.
Ai nan gidan in ya zo in gaya maka da ke yake daga ido yake kallo na. Da kyar yake kallo na.
Allah sarki. Allah sarki.
Wallahi ba iya ga kunya.
Akwai kunya.
Allah ya mishi albarka.
Amin. Ba su zaman lafiya. Maryam. Na je wajen Man Salihu ne masa tambaya akan matsalar da ke tsakanin gida Bala mijinki. Na ce masa tsawon wani lokaci ne mace in ta zauna a gidansu ba tare da an san inda mijin nan nata yake ba. Tsawon lokaci ne za ta yi ya zama auren ya mutu. Ya ce min shekara 4. Na ce to alhamdulillah. Dama abin da nake so in ji kenan. To kin ga yanzu dai shekara 4 kenan. To aure ya rabu. Matar mutum za ta iya aure. To ni kuma shi kuma akwai ɗan malamin da na tambaya. Shi kuma malamin ya nuna min cewa to in dai da hali to yana son zai aure ki. Na ce to ka san ba zan ari bakin ki in ci miki albasa ba. Bari zo tuntuɓe ki. In kin amince alhamdulillah, in kuma baki amince ba shikenan ya rage naki wannan kuma sai abin da kika zaba wa kai. Shi nace to zan miki bayani.
Ba komai baba, na amince duk abin da ka gaya.
Shikenan Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Shikenan tashi ki shiga dama abin da nake so miki bayani.
Ina kake ne? To ka yi sauri lokacin makaranta ya yi. Yawwa, duk inda ka je ka jinginu da abu. Ka yi sauri ka je makaranta, ka ji ko?
Ni ma ina so wata rana in na girma in dinga taimaka miki, ina taimaka ma talakawa.
Yawwa ɗan albarka, Allah ya maka albarka ka dage.
Ka ji? Sai ka dawo.
Mustapha, tilawan da na baka kayi kayi shi? Eh? Kayi? Sosai ya nuna a bakinka? Eh? To Allah ya maka albarka. Eh, sai ku tattara ku je ku kwanta saboda gobe ku samu karatun safe ko? Bayan an fita daga sallah ko? Allah ya maku albarka. Allah ya sa karatu mai amfani ne gare ku. Eh, Allah ya maku albarka. To, tattara ko? Yawo.
A'a, alaikum salam yaro na, ka dawo daga makaranta? To je ka je ɗaki. Ina jin ruwa ne. A'a, ka bar shi. Abincin ka yana nan a ɗaki na ajiye maka. Ka je ka ci sai ka huta, ka ji ko?
Yawwa, malam ya gaya mana. Mu ringa ba mu iyayen biyayya. Duk wanda ba ma iyayensa biyayya zai shiga wuta, don haka ina so in ringa muku biyayya don ni ma in shiga aljanna dukkan.
Allah sarki yaro na. In Allah da za ka shiga aljanna, ka ji ko? Yanzu na yafe maka, ka je ka zauna ka ci abinci. Ka huta, ka ji? Ina zuwa. Dama na ga aika ranar, na gode. Allah ya yi albarka.
Amin Hajiya. Na gode. Kuma ina son ki ƙara taya mu da addu'a domin harka yana tafiya daidai gaskiya yanzu kasuwanci alhamdulillah.
To, dama a kanta muke, sai dai mu ƙara.
Haka ne. Na gode Hajiya.
Allah ya maka albarka.
Hajiya, lafiya ko yau na ganki jim ba kamar yadda nake samun ki ba?
Abin da nake tunawa, kakanka lokacin da yake raye. Irin wahala da ya sha a kan kai karatu. Yau gashi baya raye, gashi kai kuma Allah ya wadata ka.
Allah sarki. Haka ne Hajiya, ki haƙuri. Shi isa ba na rabuwa da yi masa addu'a da saukan Alƙur'ani. Amma ba komai. Ki haƙuri Hajiya. Masa fatan alkhairi. Wannan ba komai insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Na gode Hajiya. Na gode Hajiya. To ni zan fita.
Allah ya tsare.
Wa alaikum salam. Ok, ka iso? To shikenan, na dan fita na je wani wuri, amma insha Allah ba zan bata lokaci ba, ina dan dawowa. Yawa, zan zo yanzu Allah ya.
Na wuni na gajiya. Ni jiya ka ce min za ka zo ka sa na rinƙa jiran ka ba ka zo ba ko?
Ki haƙuri, kin san sha'anin aikin namu ne sai a hankali, wallahi ban samu lokaci ba. Amma ki haƙuri, kin ji ko? Yau ranan ki ne ke kaɗai.
To shi kenan, na gode.
Jiya na kasance na ce zan zo kuma ban samu daman zuwa ba, duk da cewa mun yi alkawari zan kawo muke yi aika. To ina ganin ki min text ko kuma an jima in mun yi waya sai ki faɗa min, duk da cewa mun yi nayi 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 da ki ki faɗa min kinki. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan, kin ji ko? Ko ya ne kamar?
To shi kenan, ko ma mota ba za ka isa ba zan kira ka na gaya ma.
Amarya, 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 a mana uzuri, ayyuka ne suka yi yawa. Amma insha Allah komai zai zo a hankali, za mu wuce shi insha Allah.
Shikenan. Ina ce dai ba wani abu ko? Ba komai? Shikenan. Ina ganin yanzu muna kan hanya ne, za mu tafi koma ya ne dai za ki ji insha Allah, kin ji ko?
Sani, domin a jikina ina jin kamar Allah ya karɓa addu'ata.
Kana son yaban abokin kan nan. Ni ba na son haka.
Yawa, kai kuma ɗan ba mu wuri, za mu ɗan yi magana da shi.
Ba damuwa. Ba damuwa masa.
Wato,
Na wuni, na gajiya.
Wato, ba wani abu ne ya sa ka ji na ce ya ba mu wuri ba. Mahaifinmu ne ya ce in gaya maka cewa ya bar mun sako in gaya maka. Kar ka ƙara tsayuwa da Zainab sai mun gama bincike a kanka tukunna kafin ka samu ganinta.
Wani abu ne ne ya?
Ba wani abu ba ne. Ka san ita shari'ar musulunci ta yarda cewa ka yi bincike kafin ka ba da ƴarka ko kuma kanwarka ga wanda duk zai aure ta.
Ai na ga mahaifina yana gida kuma ka san shi kai ma.
Eh, mun san shi, amma dai bincike za mu yi. In ka je mahaifin nakan zai maka bayanin haka. Kar ka damu.
Shikenan, na gode. Sai an jima.
Mustapha, wai me yake faruwa ne?
Karka damu. Mu je kawai. Za ka ji kuma.
Mustapha? Ka shigo? Yawwa, yanzu muke magana a kanka. Ya batun yarinyan nan da kake nema?
Haka ne malam. Dama wata 'yar matsala ce. Jiya na je gidan su Zainab, sai yayanta yake ce min wai da ni kar in ƙara zuwa, sai dai in zo wurinka domin in san ni wane ne.
A'a, Mustapha, ƙarya ne. Duk wanda ya faɗa maka wani magana, to ƙarya yake yi. Ba ka da wani mahaifin da ya wuce malam, shi ne mahaifinka.
Maryam, ranan wanka ba a ɓoye cibi. Ki gaya masa lamarin nan na gaskiya.
To, shi ke. Ina so in faɗa maka. Zan tura ka Magama. Zan baka wani hoto. Ka je ka nemi Baba Iya. Idan Allah ya sa tana raye. Ko ma menene ita za ta faɗa maka.
To shikenan Hajiya. Dama akwai wani abu da ban sani ba ne a game da kaina?
Ƙwarai kuwa, akwai, amma Baba Iya ita za ta faɗa maka komai.
Shikenan. Na gode Hajiya.
Mustapha, Allah ya maka albarka. Ka je, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya tsare.
Malam, ban so da ka faɗa ma yaron nan wannan magana ba. Saboda gashi nan yanzu gaba ɗaya hankalin shi ya tashi.
Maryam, gwadda da na gaya ma yaron nan maganan nan, saboda ita gaskiya tana da daɗi.
Ai abin da ya sa, yaron nan ya riga ya gama sakankancewa kai ne mahaifin shi. Yau kuma a ce yau ba kai ba ne, dole hankalin shi ya tashi.
To, Maryam, saboda daɗin zama da ke da na ji, ban taɓa auren matar da hankalina ya kwanta da ita take bin martaban aure irin ki ba. Shi sa na riƙe yaron nan kamar ni na haife shi. Amma yanzu kin ga maganan nan da na gaya masa? To shi ne mafita a kanmu.
To shi kenan malam, ba damuwa.
Allah ya taimake mu. Allah ya rufa asiri.
Mustapha, lafiya ku kira na cikin wannan daren haka?
Lafiya ƙalau Khalifa, ka yi haƙuri kasancewar na kira ka cikin wannan tsalilan dare. A dama ba wani abu ba ne, ina son ka ɗan raka ni wani wuri ne gobe in Allah ya kai.
Wannan tafiyar ne ta tashi?
A'a, ba ita ba ce. Ina son za ka raka ni garin Magama ne in Allah ya kai mu gobe.
Magama?
Garin Magama.
A yankin Plateau yake ko?
A'a, tana jihar Bauchi. Kuma ina son mu shiga da sassafe don ai mu tashi da wuri domin mu isa da wuri.
Amma lafiya?
Ko ma menene za ka ji kuma za ka gani. Damuwa na kawai Allah ya nuna mana gobe.
Malam Mustapha, ga wasu yara can sai bismillah in tambaye su.
Abokin ya zo mana.
Na gajiya. Ya aiki? Da Allah ba. Ina ne gidan Baba Iya? Kuma ta nuna mishi gida. Da ke nan ko?
Kana ji ko? Wallahi yaron ya ban mamaki.
Ai ba abin mamaki ba. Ka san baka san abin da ke daure.
Ka ciro kuɗi kawai sai ka zo ka ce mutane wai ka je nema ba.
A can kuɗin da ka je kenan ya sirke.
Kana ji ko? Wannan yara wani irin style ɗin gashi, wani a nan, wani a gefe. Na kuma sai
Wato zuwan ka kudu kayi kallo.
Allah ya kama wani kudu da nake kudu a sakaye sai ka ce jemage ko bin gidan.
Wato fitar ka ne kanka ji.
Ban za mu gana. A da sai dai ka ji daram. Ba ma ni ba ma alama.
Ai baka san abin al'ajabi ba. Wato a Afirka, ko in ce maka a Najeriya.
Najeriya ma jihar Bauchi.
A Najeriya ma a jihar Bauchi. A Bauchi ma a Toro local government.
Jihar Bauchi A Toro local government ɗin ma magaman
Magaman shi. Ba makaryaci irin yaron nan Afirka.
Kai.
Ayan ka in dai ka cire wannan to sai dai wani yaro ana ce mishi Yasir.
A'a, ai ni na ga Yasir. Ni na ga Yasir mutum da ya ce muna ana neman taimako. Amma ka ga sai ga gemu ɗin inda kasance yayyan brush irin ake kanta. Ya yanka min da kare sati biyu, sati biyu ina zazzaɓi saboda zaɓar karen yaron. Wai!
Wato abin al'ajabi dai ba tsada yanzu ka ga baki sun zo. Ba dan bakin da sun zo da na baka labarin farahon sarkaro da armiya barista na ne. Ah, wa alaikum salam, babu mai masa. Ya kai kuma ba wani jami'an tsaro ka tashi ka ka ga matsala ta ka girma har yanzu ka san ka.
ce ba su
Zauna babu mai masa. Babu masa, barka da zuwa.
Ina wuni? Lafiya kalau. Mun same ku lafiya? Ya wasu.
Na wuni. Na gajiya. Lafiya kalau. Mun same ku lafiya.
Kana lafiya? Masha Allah. Da kai na? Can wajen Matugwai ke. Hanyar ba duka ko? So sanin ku da ƙoƙari. Ya mutanen ba duka duka lafiya ko? Kuma sittin lafiya ba koman komai. Lafiya to sannan ku. Babu me ke tafa da su?
Wannan da kake ganin shi ɗan gidan Maryam. Ka ga rayuwa kenan ma. Ka ga yadda rayuwa ta kasance.
Ai gaskiya.
Haka ne.
Yau. A baba. Tun da Ka manta da ni, ko in ce ka manta da ni da mahaifiyata. Shi isa muka ga ya dace kuma lokaci ya yi.
Ah, to alhamdulillah.
Sannunku da zuwa fa. Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Kun zo lafiya. Sannunku da zuwa fa. Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Sannun Mustapha.
Na wuni. Na gajiya. Kun zo lafiya?
Maryama, wato wani abin al'ajabi ko kuma in ce wasan zama ita ce tsohuwar matar ita ce wannan bawan Allah shi ne tsohon malam shi ne. To alhamdulillah a ala kulli hali, domin shi zaman aka ce na sulhu ne da sasantawa, to mala'ikun rahama sukan halarci wajen.
Idan har zan tuna abin da ya min a baya, ba zan taɓa so ka faɗa min wani.
Saboda zama ne mai albarka. Allah da ikonsa Malam Bala dai ya yi ababuwa daban-daban daban na kuskure ma wannan bai ba. Ba abin da zan ce mata illa Allah ya mata albarka. Sannan kuma ina mai neman taimako guda ɗaya a wajenta ta yafe ma Bala ababuwan da ya faru.
Alhamdulillah. Hajiya, tun da mahaifina ya riga ya zo, kuma Allah ya sa mun gano inda yake, ina nema masa afuwa a wurin ki haƙuri ki yafe masa, tunda ya gano kuskuren da ya yi a baya. Ki haƙuri Hajiya.
Yafe masa Maryam. Ki yi haƙuri. Ki yafe masa. Saboda na san ki da haƙuri.
Mai neman gafara da alfarma tunda Allah ya sa kin haifi ɗa mai hazaƙar kwakulo mahaifinsa shekara 25 ya kuma kwakulo shi, gashi kuma ya zo gashi gashi aka zo kuma neman afuwar to ai ina ganin kamar in kika yafe ke ma kina da wani babban lada na daban.
Don haka zan ba ku bayani saboda kar ku ga ta jajirce ta ce ba za ta yi ba ku san me ya faru.
Abincin da tara miki ya kare? Nake ji in gaya miki duk abin da kike yi ina sani. Wannan tara miki abinci kawai dan ki dinga ci ki dinga ɗiba kina sayarwa ko? Ni ga mai nema na banza to irin kadangarin bariki. Na bi da ce. Na ce miki abincin ki zo ki ce min wani nya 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 nya. Ki mai da hankalinki. Eh? Da ba abin ya abinci ya kare. Shi kenan ni kenan dinga tara miki abinci kina ɗauka kina sayarwa.
Ka kira ni. Da daddaren nan ina jiran Laure mai masa za ta sa min abincin dare. Amaryata sai ka na je ka kwaɗa min yaro ya kwaɗa min kira wai in zo in ji ka.
Yanzu saboda Allah da Annabi Mudi, kamar ni inda nake a wurinka, amininka,
Dan na fi ƙarfin aboki. Saboda Allah da Annabi. Abin arziki ya same ka. Ko? Sai dai in dinga jin labari. Kuma abin arzikin a ce aure. Aure. Na yi na yi ka kai ni wajen yarinyar nan in ganta. Labta mata albarka, sa mata albarka, na mata addu'a. Na ga matanmu sai ka ƙi. Ko?
Sadaqallahu alazim, Allah shi karɓa. Addu'a da ka kira ka san ba na ƙi addu'a ba dan an ce addu'a usaiful mu'minin.
Saboda Allah. Baka kyauta baka kyauta mun ba.
Amma kai saboda ka mai da ni shawuri girbo, ka mai da ni sakarai shashasha.
Barka. To.
Ni in yi saki na dafe ko kuma ka min saki yadda ba ruwa. In ɗauke ka in kai ka gurin yarinyar da zan aura. To ni kan in ka ga na kai ka gurin yarinyar da zan aura, sai dai in ɓatan kai ne, to da hankali na.
Eh?
Da dabara ta da wayo na da ilimi na.
To.
Saboda haka a shari'ance ka ci gaba da zaman ka, ka jira ranar ɗaurin aure.
Eh.
Ka zo mu je ka daki banza ka sha banza ka daki shinkafa kaza. In an yi hidimar ɗaurin aure kenan ranar ka san gidan kuma ka san wace ce. Amma ni da ido na da ƙafata kuma wannan guda biyu wani ɗauke kan kai ka. Wallahi ba da ni ba.
Wai, wai dan Allah, Mudi. Wai me ka ɗauke ni? Ka ɗauke ni ɗan iska ko ka ɗauke ni in zan je in ƙwace maka ita? Ko kuma ka ɗauke ni abin nan me ka mai da ni?
Sadda Abin da na mai da kai kalmar ka ta farko.
Ɗan iska.
Ai ka baiwa kanka kenan, alhamdulillah. Kaga ba ni na faɗa ba. Ko Allah ba zai kama ni da laifi ba. Kai ma ba za ka ji haushi na ba, amma ni dai kan ba zan kai ka ba.
Ah. To.
Tunda yanzu da kanka kake wa kanka shaida. Jama'a ma da suka min gulma, na san ba zai wuce wannan yaron nan mai aski ba, tunda shagonsa kake zuwa ma gyaran fuska.
Eh. To.
Yasir. Kana ganin sa da gemu kamar brush din shafa fenti.
To.
Wallahi gurin sa kaje. Munafiki na yaron nan za mu haɗu da shi.
To.
In dai dan wannan ne ka kira ni na fasa hirar.
A jimana. Jimana.
Akan dai in kai ka gurin yarinyar da zan aura, wallahi na fasa hirar.
Eh, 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 eh. To. Ina ce da ni ne.
Kai din.
Ni ko?
Kai.
Ni kawai irin wannan tozarta.
Na ce na na fasa hirar.
Ka gaya min wannan magana. To, ai ya. Wato ba ma gaba ɗaya kin mai da ni ko kuma wani mugun mutum ko kabarin ɓarawo na shigo kin tsorata ko kuma aljani. Mutum da gidansa. To kullum zan shigo ne sai na sallama. Yawwa. Duniya da wuyan zama. In kai kirkin ba ka tsira ba, in kai rashin kirkin ba ka tsira ba. Duniya da wuyan zama. Yawwa. Ƙwarai. A ni ne ma na kyau. Wanda ya ce ko ban kyauta ba. Ni ne. Ai, ra'ayi da cin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Aban biredi.
Biredi. To. A. Dalan tambaye ki. Irin wannan tsaleliyar yarinya daga ina kike ƴan mata?
Dan Allah malam, nawa ne kuɗin biredin ka? Ka tsaya kana ta mun surutu marar amfani.
A'a, kuɗi haba ƴan mata. Ai na wuce wannan. Ni da na yi karanta, gwanda a ce min an ɗaure ni a gidan yari shekara 10 ba beli. Tsaya in miki bisasha. Allah, bari in narka miki indomi. Zan baki indomi ɗan mata. Wannan shiga naki sai da indomi.
Ba leda ne?
Indomin ai bai kawo ba ne mai ledan, barista bai kawo ba. Eh, barista bai kawo ba. Tsaya tukuna, tsaya na narka miki kwai. Ki je ki ɗiba da shi. Yau. Yau. Ki haɗa kwai da indomin ki ci ki ƙara. Eh, a'a, ba komai, ba komai, ba komai. Ai wannan abin in ba wannan ba ma, in mota na mallaka kika ce kina so, zan baki mota.
To na gode.
Madalla, na gode. Ai da kan wannan da na yi karanta. Ai kin fi ƙarfin biredi da yan mata. Ai gwanda a kai ni gidan kirikiri a ɗaure ni shekara 10 da na yi karanta na miki karanta. Kai, kai, ni fa ke fa kin cancanta ma in baki mota ba wannan ba. Allah.
To shikenan, na gode.
To madalla. Yawwa, a gaida gida. A gaida gida. Sai an ji mai mata. Wai, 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 Allah mai halitta. Wai, wai, wai. Wai, wai, wai. Jar uba. Kai, kai. La haula wala quwwata illa billah.
Ina tafi har ina tattaɓan zuwa gurinka.
Kai, kai. Amma na ga halitta abokina.
Halittu ai da yawa.
Wallahi tallahi kai latti.
Na.
Wallahi wata tsaleliyar yarinya ne na gani.
Kai.
Wallahi tallahi na mata kyauta.
Ana ga kura kana ga yaki. Kana da iyali a gida, kana da ƴar aljanna. Ina kai ina wani tunanin wata a waje.
Ah, Mudi.
Na'am.
Wallahi da ka ga yarinyar nan, wataƙila ma ka ce ma aljana ce.
Mata kai ko ka nutsu ka rinka kula yanzu shi yasa na ga nan babu komai. Ni na san ka da barambanta ma, ka tattara kayan shago ka ba ma yarinya.
A ji mana abokina. Da kana nan ka ga yarinyar nan, da wallahi ina ganin duk inda aka yi. Ka san kai hantsi ne ga gidan kowa ne, sai ka gane ma gidansu wallahi kar ka.
To in kai za ka je kai kaɗai tunda jarababbe ne kai, hayagagge ne, maye ne kai akan mace. Ka je, amma ni kam ba zan raka ka ba tunda dai ba za ka tsaya ka kula da halittar da Allah ya baka a gida salihan yarinya ba. Ka fi son ka riƙa ganin kyalkyal banza. Wata ran za ka ja kanka bala'i, ni kan ba da ni ba. Ka haɗa min ti barin zauna.
Abokina.
Ka bincike ka gano gidansu jarababbe. Ka haɗa min ti in sha.
Bakin ciki kake na fi ka
Kunun ɗaurawa ne maka ko kuma sha da wuta.
Zauna, zauna, zauna.
Ka haɗa min ti. Mutumin banza mutumin. Kai kenan yarinya haram. Baka ba matarka Salaha kamula ba.
Bala.
Ka zo ka tattara wata
Bala. Bala. Mudi. Mudi.
Allah ya sa ma fatalwa ce.
Ai.
Al al.
Ni ɗin
Salamu alaikum masu gida. Salamu alaikum masu gida. Salamu alaikum. Lafiya Maryam kika zauna kika yi tagumi haka?
Ina zuwa iya. Ina wuni?
Ya kike? Lafiyanki kuwa na ga ki yi tagumi haka?
Lafiya ƙalau. To, iya mu shiga daga ciki ko ruwa ki sha.
Kar ki damu Maryam, ni dama na bi ne kawai don in ganki, amma tun da na ganki alhamdulillah.
Sai an jima.
Lalle Maryam baki da mutunci. Wallahi tallahi baki da tunani. Kawai daga cewa ki bani bashi ki ci abinci, kina tsammanin bashi ni zan biya? Ni na ci abincin? Ke fa kika ci a cikin ki. Ba ni ba. Kawai shikenan sai ki ɗauka kuma kin ɗora min bashi zan baki bashi, to ƙarya ne. Kar ki kama shi. Wake me yasa ne? Kullum sai kin nema kin so samu rai kin bakanta min rai kin lalata min zuciya. Eh? Yanzu saboda Allah da Annabi na ciyar da ke da safe, na ciyar da ke da rana, saboda Allah da Annabi ya miki kyau kenan. Ai ba wannan bai dace ba. Abin da ya cancanta ki daure ki cije, ki dinga cin abinci sau ɗaya a kullum, ko Allah zai sa ki dan samu wanda za ki zama kullum ci ɗin nan ba zai fi kyau. Don haka in za ki iya zama a kullum ki ci sau ɗaya, ki zauna ki ci sau ɗaya. Idan ba za ki iya ba kuma, a ta turawa taking action, abin da nake nufi idan ba za ki iya yin haka din ba, to ki ɗauki matakin da za ki ɗauka. Kina ji?
Wa alaikum assalam. Salim, yau kai ne a gidanmu?
Ina son waken goma da tuwon goma da gishirin goma.
To, gashi kuma babu. Sai dai idan an kawo, sai dai ka je gidan Baba Iya za ka samu a gida.
Na gode, sai anjima.
Kar ki gaya mun magana. Tsohuwar banza munafuka. Tsohuwar banza munafuka. Yau, watan kawai kin shigo min gida. Kawai za ki lalata min gida. Annamimiya mai tsugudidi, kin zo kin sa matata a gaba. To kike ki kashe mana aure. Ko saboda tsaban munafurci. To wallahi ki fitar daga ido na rufe. Ki fita ki bar min gidana.
Bala, yau ni ne munafikinka a cikin gidanka?
Kwarai kuwa.
To yau zan fita, zan fita bar maka.
Tsugudidi da munafurci da kini bibi kina nema ki tuku ki haɗa ni da matana ki kashe mana. To wallahi da ki tashi. Kuma kafin ma na ce wani abu. Taka hankali ki bace.
Yau ni ne munafukarka kenan? Ni ne munafukarka kenan kake korana a cikin gidanka? Kake korana? To zan fita maka a gidan. Zan fita maka a gidanka.
Kar ma ki fita, wallahi fita in ba ki ba ki daidai da ke rugurguje miki kafa. Ki waje, ki waje, waje.
Kar ya ƙara kin ji. Ki haƙuri.
Shikenan zan fita ma, zan fita a gidanka. In ka ga dama ka kashe ta, ai matarka ce. Za kana nema ka gaya mun magana ko sai ki pick up action.
Zan fita maka a gidanka. In ka ga dama ka kashe ta. Na fita maka a gidanka. Maryam ki yi haƙuri.
Daman an ce matanki ne ko mijinki ne. Ke ya tafiya gidi kaman kadan doniya. Waje, waje, waje. Yau, saura kin mare. Kin kira ta, watan ga uwata ko ta tsine min na shiga jeji. Saboda kuka zo kuka kafa daba kuna zagi. Ko? Yayi daidai dan hakan da na yi saboda na yi gudun munafurcin da kuke da ke da ita. Ke bari ma ki ji in gaya miki, ni fa yanzu mace ba ta gabana. Idan kin ga kin gaji da zaman ne ki faɗa mun in sauwaƙe miki. Ni yanzu mace ko wace iri ce ita ko ƴar gwal ne ba ta gabana. Mace fa ni na maida ta kamar riga ne. Na sa wannan yau in cire goben ɗauko wata in saka. Jibi kuma in ɗauki wata in saka. To don haka ni ba za zai dame ni ba. Wannan tsohuwar ta zo ta zazzaga ki. Ko? To fa ina gaya miki ni ba ruwana da wani abu.
Kuma bari kwa kukan munafurci ke.
Malam Musa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne ne?
A'a, da ko tana Salamu alaikum.
Ah, Mudi. Ni ma dama zan je masallaci da kuma.
To.
Eh, sai na abin nan ga sai ka. Lafiya dai?
Salamu alaikum.
Alaikum Lafiya kalau.
Ya gari, ya gida? Ya jama'a?
Lafiya lau. Na ganka ne kamar a uzurce.
Eh, in akwai damuwa.
To, wace iri fa?
Ka gane min Bala mai shayi?
Bala mai shayi? A ban ga Bala ba. Gaskiya ni ma ɗazu na yi niyyar in je in ci indomin, to da na leƙa gun na ga dai alamar baya nan, sai na dawo.
To da yake ɗan girbin girbon ɗan shawuri girbau ɗin karan kaɗan miyan mahaukatan ina ne shi.
Shi Bala ke.
Ya bar gurin ba kowa sai indomin, sai biredi, sai tarkacen shayi.
Innahu ala raja'ihi laqadir. To waye bari?
Yo kuma da ya bar wani na zo in gaya ma?
Ka
Shi nake nema, akwai matsala fa.
To wai shi Bala yaushe zai hankali?
Kana sake
Kana girma kana daɗa watsewa, he ka ce an tsinka carbi.
Ka ce yana girma yana sake To ni zan yi gaba.
Eh, ina nufin Balan. Gara basa kenan. Ba kowa a gun sai indomin.
Akwai matsala, bari in je neman Bala duk inda yake.
To shi kenan, Allah ya sawwaka. Allah ya sawwaka. Ai aminin naka ne, he a hankali. To ko nasiha kai ma Bala ba ji ike ba, ba ji ike ba. Ni ma bari shiga daga ciki.
Kina ji ko? Ina faɗa miki mutumin nan mai tala barista da yake maka mu. Kwata kwata direban abin da ya feso da shi. Ashe kai ka faɗa cewa cikin ka ya ruɗe. Ka ya masa kashi a sai. Ai mai tala da magamadin nan ka bari. Ya fesa masa kashi a sai. Ga motar gayu kuma vector mai sai gudun.
Gudun ne ya sa shi.
Ya guri. Mutumin da ya saba hawa jaki da tantan ya hau vector.
Dama mai gida, ina so maka wani albishir.
To, amma bari ki ji. Ba ni da kokobo, in ci dai ba maganan kuɗi ba ne, in maganan kuɗi ne kobo ba ni da shi.
Dama ina so faɗa maka ina da juna biyu.
Ayya, Maryam ta zo. Kuma wani sabon damfara ne da cuta ya bullo? An bi ta nan, an bi ta can dan a cuce ni. An rasa, sannan sai kika bullo da wannan dabara kina da juna biyu. Shekarar mu ɗaɗɗaya 2 zuwa 3 da ke baki taɓa bari ba sai tusa. Amma kawai rana tsaka ki ce min wani wai kina da juna biyu. To ban yadda ba.
Wallahi mai gida ba ƙarya ba ne, da gaske nake faɗa maka, yanzu haka ma ya kai wata 3.
A Maryamu, kar ki ga wai kin faɗa min kina da juna biyu, ki ce wai zan damu kaina ko kuma dinga miki ɗawainiyar kuɗi ko wani abin nan da za ki cuce ni. Ba zan yi ba. Yau, ba zan yi ba.
To, dama ina so ka bar ni dan Allah in fita in je in dinga yin ko da wanke-wanke ne ana biya na, ina ɗan ci ina sha ina kula da abin da yake cikina.
Tafi nono fari. Tafi nono fari. Kin gani ma na samu sauƙin in cire in miƙa. Kin gani? Na samu sauƙi kuma kin gani ma yanzu wani ɗan wani cefane wani abin nan duk zai mun sauƙi.
Shikenan. Dama amincewarka kawai nake nema.
A an gama da fata. Sadakata ta Larabawa, sadakata. Kije kin gani ma ai tafi nono fari. Wallahi kin za a rage min ɗawainiya. Ke ma hiran ma fa ta ƙare. Wallahi tallahi birrik ta yan bol. Ba zaman arziki da ke. Ka muna zama ne hirar da abin sai ki kawo wani soki buru.
Ina wuni iya?
Na gajiya Maryam.
Ba gajiya, ya gida?
Ya gida, ya kuke?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Da godiya Maryam.
Sannu iya.
Ina ce dai lafiya ko Maryam?
Lafiya ƙalau iya wallahi. Kawai na dai za na yi shawara na ce zan zo in tambaye ki in rinƙa zuwa wajen ki ina yin aiki, ina taya ki aiki, ina samun na cin abinci.
To ba damuwa Maryam, sai dai matsalan guda ɗaya ce kawai. Shine mijinki, saboda shi bai da daɗi ne Maryam.
Wallahi iya da yardan shi, dan sai da na yi magana da shi tukuna ya amince shi na zo wajen
To shikenan, tunda ya yarda alhamdulillahi. Allah ya taimaka mana. Yawwa. To bari in duba ba kan wuta ko?
Iya na gama.
Maryam, kin gama? To ga wannan Maryam.
A'a iya, ki bar shi a wurin ki. Kin san kuɗi yanzu ba zai ajiyu a wajena ba saboda mai gidana in ya je da shi ma zai karɓa.
Amma kin hikima Maryam, in Allah ya da zan tara miki shi ni kuma a wajena.
To shikenan iya, na gode.
Amma da ki tafi akwai masan ki a ciki, ki ɗauko shi ki tafi da shi.
To shikenan iya, na gode.
To.
Wake saboda Allah su zaki hankali. Duk na ina nan ina zaune a gida har na son bacci. Ya kamata ki dawo tuntuni. Wake gaba ɗaya ma rashin hankali ba ki da mutunci.
Kai haƙuri mai gida, ban saka ba. Ga masa ma na kawo mana, sai ka ci ka rage min.
A'a. Ko? To.
Bari in shiga.
To, to. Watan masa sai Bauchi. Wallahi tallahi masa sai Bauchi. Irin wannan al'amari. Kai, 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 kai. Wai. Kai. Ajin nan ba ku da kunya kamar inda muke. Kwanta aji. Yau.
Haba mai gida. Na faɗa maka ban ci ba, na ce ka ci ka rage min. Kuma ka cinye duka, ya kake so in yi da rayuwa?
Ke kar ki ga maganar banza. Kar ki ga maganar banza. Me yasa tun da aka can baki sai naki ba wannan ki kawo mu sannan sai da ki kawo na gama ci sannan zaki ki ba ki ci naki ba, kar ki kawo shashanci. Ki ta can kika koma can sai ta zuba miki taki ki ci a can. Hato bayan haka kin ga wannan wanki na daman na tara na ce ka zo ki wanki. Zaki min wanki.
To mai gida, amma da ka bari zuwa gobe na fita na dawo sai in wanke maka, wallahi yanzu na gaji.
Watan baki gaji da neman kuɗi ba, amma aikin ibada da zaki namiji shi da ke gaji ko? To wallahi dole kan wannan sai kin wanki ko kuma rage halin ko kuma rage baki. Kina yi da kyau?
Sai ka kawo kuɗin sabulu.
Wata sabuwa. Yanzu ke saboda tsabar rashin hankali da shirme da ganganci da rashin kunya. Na amfanin aikin da kike yi. Ye, ai to kuma aikin ma ba shi da amfani. Sai ki dawo ki gida ki zauna. Tunda dunuwa Sabulun ma da za a min wanki sai na bayar ko?
Ba wai ina nufin ba zan yi ba ne, mai gida.
To.
To, shikenan. Zan je in karɓo bashi.
Kin gano hanyar, kin gano hanya, kuma kin ga yau Juma'a ne, a cikin wannan sudan samu in tafi Juma'a. Kin ga zaki samu lada. A yau Allah ɗauki ranki kina min wanki, yar aljanna ne. Amma in kika taurin kai kuma daman ni zan fita. Eh, kar kuma na dawo in zo in samu ba a yi ba. Dan hankali zai ɓaci. Kuma duk wanda ya zo nema na, in dai ba kawo yayi ba, to ki ce ba ni. Haba ‘yan mata, wallahi ba ƙaramin wahala na sha kafin na sami gidan nan. Sai a tura ni nan, a hankaɗa ni nan, a yamutsa ni nan, da ƙyar na sami gidan nan. Wallahi tallahi.
Jibe ka a hakan? Me na sama ci balle ba na ƙasa?
A ‘yan mata, ai ba a nan gizo yake saƙa ba. Ai idan kika dube ni, kin ga kuɗi, kuma kin ga duk abin da kike so. Ƙwarai kuwa, menene buƙatar ki? Wanda ni ki sha mamaki.
Haka kace?
Sosai.
Buƙata ta ta farko, ina da buƙatar babbar waya.
To.
Ta biyu kuma buƙatar kayan kwalliya.
Kawai. Shikenan?
Ƙaramin buƙata ta.
Kawai. Ni fa idan zuciya na tana buƙatar abu, tana buƙatar abu, to sai na nema mata. In kika ga bata samu ba, to ba hali ne. Inda hali ko za ta samu. Kuma dan wannan ƙaramar waya in za ta taɓa samu, ko kuma babbar waya ko ƙaramar waya, wannan mai sauƙi ne. A 20,000 za su miki.
Sun dai nema ko 20 ba za su ishe ni ba, sai dai na lallaɓa da su a.
Ai to kuma ai ban na so ki manage. Ki faɗa min kawai in za miki kawai, babu wani tashin hankali.
To in ji dumus.
To. Ai ba za ki iya cinye abu. Yawwa. Kin gansu. Kin gansu. Yawwa. Kin ga biyan buƙata. Abin da kike nema duk za ki samu. Kina fahimta? Ai ni idan aka ce akwai sarari, ba ki da yawa, to ni din ma ba dan yawan ba ne. Wallahi zan miƙa miki.
To kwantar da hankalinka. In dai kana da wannan.
Eh.
Ba ka da damuwa.
Akwai. Akwai wallahi. Akwai.
Kenan na gode sosai.
A ba da ni ban tambayi sunan ki.
Naja'atu.
Dankali. Dankali. To, Naja'atu sunan wata 'yar siyasa. To yanzu abin da za a yi. Yaushe kika ga ya kamata in dawo saboda mu fahimci juna? Ai dai mutum zai a yi was to wannan abin mai sauƙi ne.
Ah, kar ka damu, in dai dawowa ne, in dai kana da wa'annan, an jima ma ka dawo.
Allah! Ai shikenan. Ai irin wanda ake nema ki. To, naja naja, da madalla, madalla.
To na gode, ka gaida gida.
Yawwa, Naja'atu. Kai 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 kai. Wai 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 wai. Tab! In jirgin sama kika ce in mallaka miki, zan baki. Dan dai in samu abin da nake so. A'a, kai kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka. Dan abin da nake siyarwa ma babu. Gashi ba kuɗin. Ga yunwa.